العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ‘yan uwa, kamar yadda kuke gani, cikin rahama ta Allah Ubangiji subhanahu wata'ala, ga ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu, Allah ya kaddari ya iso a wannan makaranta ta Daru Nisa'in Nabi sallallahu alaihi wasallam da ke nan masallacin Juma'a na Sultan Ibrahim Dasuki, domin ya gaisa da 'yan uwa, ya yi musu tunatarwa 'yan uwa mata, shine a Sheikh Malam Bashir Gana. Ko dai baki san shi ba, kina ganin sa a kafofin yaɗa labarai na akwatin talabijin da social media, kuma alkhairansa sun shiga gidaddajinku. Muna roƙon Allah Ubangiji ta'ala ya bashi sakakken harshe a wajen idar da saƙon Allah. Muna roƙon Allah Ubangiji ta'ala yadda ya kawo shi a wannan gari lafiya, ya mayar da shi cikin iyalansa lafiya, ya yi masa jagora. Allah shi karɓi kyawawan ayyukansa, ya yahi ma iyayensa. Idan mutuwar mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Ba wani abu zan faɗa ba, zan bar malam ya ci gaba da nasihar da zai muna. Malam, Allah ya saka mada alkhairi, sai ka gabatar, Allah ya ma jagora. Sautin ya rage shi.
Masu kawo wayar ka su tabbata wayar suna silent dan kira su.
To.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه، سبحانه وتعالى عما يشركون.
Salulan wani ya bace.
ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. خلق السماوات والأرض بالحق، تعالى عما يشركون. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. والأنعام خلقها، لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون، ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون.
Awa ɗaya ne ko? In ya kai ka bani alama ko da so ya shekara
وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس، إن ربكم لرءوف.
saboda wannan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. خلق الناس من تراب وفاق بينهم في العقول والعلوم والمعارف والآداب. قسم خلقه إلى تقي أواب، همته طلب الخيرات والاكتساب.
Ya ƙara kaɗan, bari ya ƙara kaɗan, a ƙara kaɗan.
همته طلب الخيرات والاكتساب، ومطلبه ما به زلفى والاقتراب. أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الرحمن علم القرآن. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ranar Asabar, 1 ga watan Rajab, watan Sha'aban, watan Rajab, shekara ta 1442, wanda ya dace da 13 ga watan biyu lissafin Yahudu da Nasara, shekara ta 2000 da shekara 21. Allah da ganin damansa da ikonsa ya ƙaddara na haɗu da iyayena mata a wannan gari na Sokoto, gari mai albarka, gari mai tarihi. Saboda mu ɗan bayani kaɗan, muna kuma fata, muna roƙo a gurin Allah, abinda za mu karantar Allah ya sa albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wannan haɗuwa ta zamo dalilin samun tsiranmu duniya da kiyama. To iyayena, magana kaɗan zan yi da ku, kuma wannan magana kaɗan ina son kowa ya mai da hankali mu tsinci wani abu a cikin wannan darussa. Gaskiya da na zo na yi yawata a wannan ƙasa na Najeriya sosai. Daga nan Sokoto muka je Abuja, Kaduna, Zaria, Kano, Katsina, duka mun tafi. Amma alal haƙiƙa ba inda muka yi karatun mata muka samu jama'a irin haka shi Sokoto. Muna fatan Allah yi wa rayuwanku albarka, Allah kuma ya ƙara ku. Allah subhanahu wata'ala ya sa darussa da maluma na suke karantarwa a wannan gari, muna roƙon Allah ya sa albarka daga ciki. To karatuna kaɗan ne, amma ku bani hankali da yawa. A ni nawa tunanina da na shigo wannan makaranta a yanzu nan, sai na ga mutane iri hudu ne. Ma'ana jama'a kashi hudu ne mutane a duniya. To waɗanga mutane kashi hudu a kansu za mu yi karatu. Kuma waɗannan kashi hudun ya ɗauka da maza har da mata, ba mata kaɗai ba, balle a ce a maza kaɗai. Arba asnaf. Idan kai ta'ammuli ka lura game da rayuwa ta duniya, za ka ga mutane kashi hudu ne. Kashin farko, ta'i'un lillah wa sa'idun fil haya. Kashin farko, da ka samu mutum mai bautan Allah ne, yana bin dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, yana kwatanta duk abin da Allah ke so, kuma shi a same shi sa'idun fil haya, mai daɗin kai ne a duniya, ga bautan Allah ga kuma jin daɗin rayuwar duniya. Haka ake samu a cikin mata, da ka same ta bauyan Allah ce, tana gidan aure, tana biyayya, tana ladabi, tana kaskatar da kai. Nafsul waqt kuma a same ta sa'idatun fil haya, tana jin daɗin rayuwar duniya. Allah ya huwace mata komai, ga wurin kwanciya mai kyau, ga sutura, ga abin hawa, ga miji kuma na kwantar mata da hankali. To kashin farko kenan a duniya, ana samun haka. Haka kuma a cikin maza ma ake samun haka. Za a same shi ga bautan Allah, ga bin dokokin Allah, Allah kuma shi ya huwace mai duniya. Allah ya sa irin waɗannan na ɗaya, Allah ya sa muna cikinsu. To kashi na biyu, za a same shi ta'i'un lillah, mai bin Allah ne, yana bin dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, amma shi sai a same shi kuma ta'isun fil haya, yana fuskantar matsalolin rayuwa. Amma ga tana tana bin aure, tana kaskatar da kai, tana nafila, tana azumin ranar Alhamis da ranar Litinin, amma duk da haka kuma sha a same ta ta'isun fil haya, tana fuskantar matsalolin rayuwa. Sai a same ta gidan aure akwai matsala, a same ta ita da miji ba zaman lafiya, bal ma a same ta ma rashin haihuwa babu. Amma duk da wannan tana bautan Allah, tana bin dokokin Allah, amma sha a same ta tana cikin matsaloli na rayuwar duniya. To ina jin wannan kashi na biyu, duk jama'an da muke nan muna cikin wannan matsala. Da a samu mutum malami ne, ga bautan Allah, ga bin dokokin Allah, amma yana fuskantar matsalolin rayuwa. Haka kuma ake samun mutum Mai bin dokokin Allah, yana nafila, yana sadaka, yana alkhairai, in dare yayi baya bacci, amma kuma shi a same shi yana cikin matsaloli na rayuwa. To kashi na uku, za a same shi sa'idin fil khaya, amma ta'isun fil khaya wa sa'idun fil haya. Za a same shi ga sabon Allah, duk wani sabon Allah da Allah ya haramta yana yi, ya sha giya, ya je yana zinace-zinace, gidan shan giya, gidan mata, duka za a same shi. Amma duk da haka sa'idun fil khaya, yana kuma jin daɗin rayuwar duniya, ga gida mai kyau, ga motocin hawa, ga komai. Haka ake samu a cikin mata, ita ba ta yi auren ba, duk garin Sokoto in dare ba ta bacci, duk wani sabon Allah da Allah ya ce ya haramta tana yin su, amma sha a same ta kuma ita ke jin daɗin rayuwar duniya. Tana cikin mota masu kyau, ga sutura masu kyau, ga wurin kwana mai kyau, balma a same ta ma tana da gidan kanta, amma ba ta ibada, ba sallah, ba azumi, ta sha giya, ta yi barna. Amma kuma ke da kike bautan Allah baki kai ta ba, sai a same ta kuma ita ke jin daɗin rayuwar duniya. Wannan akwai shi da yawa a cikin mutane. To na ƙarshen shine da a same shi ta isin fil haya, shi ga sabon Allah, sa'an kuma a same shi kuma ta isin fil haya, wurin bautan Allah baya bautan Allah, sa'annan a rayuwarsa kuma yana cikin wahala. Shi bai yi bautan Allah ba, kuma shi bai da rayuwar duniya mai kyau. To wa'in ga mutane guda hudu a kansu nake son mu yi karatu. Ta mu gani za mu iya samun hudun. Idan ɗaya an ka samu daga ciki sai ku yi haƙuri, in kuma biyu an ka samu, duk dai abin da Allah ya sauwaƙa mana shi a ɗauki a yi haƙuri da haka. Ina fata an fahimta. To mu ɗauki kashin farko, sa'idun fil haya. Zan kawo misali a ku iyayena mata da kuke tare da ni. Za a same ki ke mai bautan Allah ce, duk abin da an ka ce na bautan Allah kina yi, makaranta kina zuwa, aikin alkhairi duk kina aikatawa, ƴan uwa kina musu biyayya. Idan miji ya ce zauna ki zauna, idan miji ya ce daina kin daina. To she kuma a same ki kina jin daɗin rayuwar duniya, ga motan hawanki mai kyau, ga sutura mai kyau, ga wurin kwanci mai kyau, Allah ya huwace miki komai, duk abin da Allah ke bukata kina yi, ke kuma duk abin da kike bukata a wurin Allah, Allah ya yi miki. Wannan rayuwa na ana samun shi a haka. To maluma suka ce wannan tabi'i ne, shi wannan abin haka yake, domin duk mutumin da ya wa Allah ibada, Allah kuma zai bari ya samu kwanciyar hankali a duniya. In dai kin yi wa Allah ibada, ki bi dokoki na Allah, ki bi umarnin Allah, to babu shakka da ki rayuwa mai kyau a duniya, ki zo gobe kiyama kuma Allah ya kai ki aljanna. Sai sa jama'a, rayuwar duniya makaranta ne, karatu ne. Idan mutum baka fahimci rayuwar duniya ba, kullum a cikin wahala kake. Da a same ka kullum kana bautan Allah, kullum kana nafila, to Allah kuma sai ya maka abin da kake so. In dai ka bi abin da Allah ke so, to Allah ya yi maka duk abin da kake bukata. Maluma suka ce wannan tabi'i ne. Ina jin kamar cikin suratul Nahl sai da Allah ya magana, man amila salihan min zakarin wa unsa.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى فلنحيينه وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينه أحسن الذي ولنجزينه بأحسن ما كانوا يعملون.
Wa huwa mu'minun. Ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Barin dan gyara maka kadan.
Akaramakallahu yayi.
Man amila salihan min dhakarin wa unsa wa huwa aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Man amila salihan, duk wanda ya aikata aiki na kwarai. Da Allah ba ku bari yaran gobira wannan su yi shiru. Man amila salihan min zakarin aw untha, wanda ya aikata aiki na kwarai, namiji ne mace ce, amma da sharaɗi wa huwa mu'min, a cikin wannan aiki akwai imani, an yi imani da Allah. Ma'ana duk abin da mutum zaka aikata a duniya ka yi imani, ka tabbatar aikin saboda Allah zaka yi. Hatta zuwa makarantar nan, In ba saboda Allah ake zuwa ba to babu lada. Duk abin da mutum da ka yi rayuwar aure, zamantakewa, mu'amala, ya zama na kamar akwai imani a cikin zuciya. Ka yarda da Allah, domin Allah baya karɓan aikin da an kai ba domin Allah ba. Duk abin da kai in ba saboda Allah ba ne to Allah baya karɓa. Sai sa Allah ya ce wa huwa mu'minun, alhali mai shin nan akwai imani tare da shi. Allah ya ce to in an ka samu haka, Allah ya ce to za mu bari kai rayuwa, falanuhiyannahu hayatan tayyiba. Lalle za mu bari kai rayuwa. Allah mutane saboda Allah ta fita da yaro, ta fita da yaro, ta fita da yaro. Falanuhiyannahu hayatan tayyiba. Lalle za mu bari mai shi yayi rayuwa, rayuwa mai kyau. To rayuwa mai kyau shine da a samu ga lafiya, ga arziki, ga wadata, ga kuma kwanciyar hankali. Sa'annan shi Allah ya ce wal nuhiyannahu hayatan tayyiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Za mu kuma saka maka da ijaran aiki fiye da abin da ka aikata a duniya. To in muka dubi wannan aya, Allah ce zan bari mai shi yayi rayuwa mai kyau. Wane ne wannan? Wanda ya bi dokokin Allah, ya bi umarnin Allah, ya tsaya kan karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma akwai imani tare da shi. Allah ce zai bari kai rayuwa mai kyau. Idan muka aje wannan aya muka koma a cikin suratul Anfal aya na 2, innamal mu'minuna allazina
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Allazina yuqimuna salata.
الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم.
Innamal mu'minun, Allah ya ce ku sani mu'minai na ƙwarai. Jama'a duk masallacin nan mu musulmai ne, amma imani sai wance da wance, ko imani sai wani da wani. Dan Allah ku yi haƙuri, so tari sa wannan hijabin waɗansu na ganin kamar shine imanin, ba shine imanin ba. Don ana samun da dama da suke da irin wannan shiri, to ɓarnansu sai da Allah ya kiyaye, Allah ya kare mu gabaki ɗaya. To sai sa Allah zai nuna mana masu cikakken imani. Kuma imani ba jallabiya ba ne, ba rawani ba ne, imani aiki ne. Dangane da haka musulunci babu abin da musulunci ke buƙata, musulunci na bukatan aiki ne da aƙida. So tari mutane na ganin musulunci a shigo masallaci a yi sallah, in an gama shi kenan an yi musulunci. Al-islamu al-aqidatu wal amal, musulunci aƙida ne kuma da aiki. Kamar yadda yau an ka samu wa'yan bayan Allah, duba irin aikin da kuke a wannan ƙasa ko a wannan gari na Sokoto, to abin da musulunci ke buƙata kenan. To shi yasa Allah ce innamal mu'minun, lalle ku sani mu'minai na ƙwarai su wane ne wa'annan? Allah ce alladhina iza zukira Allah, wa'annan da idan an ka ambata musu sunan Allah wajilat qulubun, sai gaban su ya faɗi. Hajiya kin ga mu'mini, mu'mina na farko ke wanda in an ka ambata mai Allah duk halin da take ciki, tana fitina da wata ne, ana cikin tashin hankali ne, ko ta yi hushi ne, ko tana faɗa ne, an ka ce wance don Allah, da ta riga ta ji sunan Allah sai gaban ta ya faɗi, sai ta ce wallahi na dina. Wannan alama ne na masu imani. In an ka same ka, in an ka ce Allah ka bari, domin Allah na ce mana ku ji tsoron Allah wannan da ake roƙonku da sunansa. Duk abin da mutum da aka yi hajiya, in an ce don Allah to ya kamata ka yi haƙuri. Wannan alama ne na masu imani. Alladhina idza zukira Allah wajilat qulubuhum. Siffan su na biyu, wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Idan an ka zo ana karanta musu ayoyi na Alkur'ani ko ana yi musu wa'azi, zadatuhum imana, sai kaga wa'azin tana dada musu imani, wa'azi tana ƙara bari suna kusanta da Allah subhanahu wa ta'ala. Ko idan suna karanta Alkur'ani, karanta Alkur'ani na bari suna samun kusanta da Allah. Wannan alama ne na masu imani. Duk lokacin da zaki zo makaranta ko gurin wa'azi, Sai kina ganin duk abin da za a faɗa kina ƙara samun kusanta da Allah. Jama'a, nan makaranta ne, kuma duk inda mutum ka kai ga ilimi, idan ka zo irin wannan gurin za ka rinka saurara ko za ka rinka jin kalmomi daga bakin malumma wanda a rayuwanka baka taɓa jin su ba. To amma almuhimmi abin da ake buƙata shine duk abin da mutum za ka ji idan ka yi aiki da su zai zamo maka lada duniya har ranar tashin alkiyama. Ina fata ana fahimta na. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Idan aka zo ana karanta musu ayoyin Alkur'ani, to Qur'ani tana dada musu imani. Siffar su na gaba, wa ala rabbihim yatawakkalun. Masu imani ba su dogara ga kowa ba, sun dogara da al'amarin su ga Allah ne. Sai sa jama'a, idan ana neman mai imani wanda ya dogara da al'amarinsa da rayuwansa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Hajiya, ki imani a nan garin Sokoto wani bai iya yi miki wani abu face abin da Allah ya kaddara. Ba ki samun wani abu face abin da Allah ya kaddara ki samu. Wani abu kuma bai fita hannunki face abin da Allah ya kaddara ya fita a hannunki. Ki yi tawakkali ga Allah, ki dogara da al'amari ga Allah. Duk irin matsaloli da ake fuskanta a rayuwa, jama'a, a koma ga Allah. In aka koma ga Allah akwai mafita. Wa man yattaqillah yaj'al lahu maharajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbu. Inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. Duk wanda ya dogara da al'amari ga Allah, to Allah ya ishe shi. Hajiya, ko Allah bai ishe ki ba? Allah bai ishe ku ba? Allah ya ishe mu. To in ko Allah ya ishe ki, to kaki yadda fitintinu da rigingimu na duniya ya rikitar da ke har ki manta da bautan Allahnki. Ki yi tawakkali ga Allah, Allah ya ishi duk abin da mutum kake buƙata. Allah ya ce, ya Ibnu Adam, la tatlubu ghairi wa ana lak. Allah ce, ya kai dan annabi Adam, kada ka nemi wani na, ni naka ne. La tatlubu ghairi wa ana lak. In talabtani wajadtani. A duk lokacin da ka neme ni zaka same ni. Amma idan ni Allah ka rasa ni, to ka rasa komai kuma ba za ka samu komai ba. Sai sa bayan Allah sun dogarar da al'amarinsu ne ga Allah. Wa ala rabbihim yatawakkalu. Jama'a, mu dogarar da al'amarinmu ga Allah. Ba wani abin da zai same ka a duniya sai in Allah ya yarda. Duk wani abin da kika ga kuma kin samu, mashi'a ne na Allah ya shigo a hannunki. Yau a ce duk garin Sokoto a taro a ce za a cutar da ke, ba za a iya cutar da ke da komai ba face abin da Allah ya kaddara. Yanzu mu ɗauka misali, duk makarantar nan a ce kowa zai ba da 1,000 ɗaya, muna son mu taimaka ma hajiya wanci. To ana son kowa ya ba da 1,000 ɗaya ɗaya ko 5,000 biyar biyar biyar. Wata tana cikin matsala, za mu taimaka mata. Duk abin da kuka ga za ku tara, ba za ku iya ku bata ba face abin da Allah ya kaddara ta samu. An yi imani da wannan? Wa ala rabbihim yatawakkalu. Jama'a, mu dogarar da al'amarin mu ga Allah. Wallahi in muka dogarar da al'amari ga Allah, to Allah ya mana komai a duniya. To kaga siffar suna na uku kenan, alladhina yuqimuna sala, waɗanda suke tsayar da sallah, wa mimma razaqnahum yunfiquna. Sai ana abin da ni Allah na ba su na arziki suna ciyarwa. Ba maza kadai ke ciyar da arzikinsu ba, hatta mata kuma ana muku nasiha ku ciyar da arziki. In muka koma tarihin uwarmu na Hadija, matan Annabi Muhammadu, arziki gare ta, mai arziki ce, amma ta ɗauki arzikin ta taimaka ma addinin musulunci, ta ɗauki arzikinta ta taimaka ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam har addini ya kai irin wannan lokaci. Shi yasa ana buƙatar mace, idan Allah ya huwace miki, ke ma ki zamo mai taimaka ma addinin musulunci. Ko da ana misali ana ginin makaranta ko wani masallaci, kika samu wannan labari, abin da yake wajibi a kanki shine ko da rabin buloki ne ko siminti faki ɗaya ki ɗauka ki taimaka. Wallahi sai ki ga Allah kuma subhanahu wataala ya taimaka miki. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, abin da Allah ya azurta su na arziki suna ciyarwa. Wannan alama ne na masu imani. To inji Allah ya ce ulaika humul mu'minuna haqqan. Allah ce kaga irin waɗanga mutane su ne mu'minai na gaskiya, original kenan. Allah ya sa muna daga cikin su. To darajojin sai Allah ce lahum darajatun inda rabbihim, suna da darajoji a wurin Allah, wa magfira da gafara, wa ajrun karim da wa rizqun karim, da arziki kuma na azurtawa na karamci, shine gidan aljanna a ranar tashin alkiyama. Jama'a, Allah ka ba mu aljanna.
To wannan shine alaman mai bautan Allah kuma yana jin daɗin rayuwar duniya. Sai sa in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce kada aflaha man hudiya ila islam. Duk mutumin da Allah ya shirye da shi zuwa ga addinin musulunci, to ka samu rabo. Jama'a, duk ni'imomin da Allah ya mana suna nan da yawa, amma babu ni'iman da ya kai ni'iman musulunci. Kada aflaha man hudiya ila islam wa kana aishuhu kafafan wa kana abi. Ya zamana Allah ya shiryar da kai zuwa ga addinin al-islam, kuma arzikinki haka abin da kike samu ba daiwa ba ne, wa kana abi, kuma kika wadatu da abin da Allah ya baki. To in an ka samu mutum da irin wannan rayuwa, to kai ake ce mai cikakken musulmi, wanda Allah ya taimake shi da addinin musulunci. Sa'annan abin da kike da shi ya wadatar da ki, ya ishe ki. Ki bar kallon hajiya wance na da shi, hajiya wance ta gina, wancan rana mun ganta a cikin sabon mota, an ce wai mijinta shine gwamnan gari, ko mijinta shine mayor, ko shine préfet, ko mijinta shine minista. Duka jama'a, i haƙuri da matsayin da Allah ya aje ki a duniya. Ki yi godiya, ki gode wa Allah. Komai wahalanki a Sokoto, idan an ka zo an ka bibiya, ke ma kin fi wata. Ba yanda za a ce makarantar nan ke ce ƙarshe a cikin wahala, a'a, ba zai yi haka ba. Ina fata ana fahimta. Duk wani matsalar ki na rayuwar duniya, kowane irin matsala kake fuskanta, idan ka waiwaya kai ma za ka ga waɗanda ka fi su a rayuwa. To me ya kamata ka yi? Kai wa Allah subhanahu wata'ala godiya. Yadda da matsayinki, ki yadda da inda Allah ya ajiye ki. Wata ta yi aure, ɗakin mijinta babu abin da babu, akwai tele babba, talabishin babba, ga air condition, ga gado daga nan ya kai can, tafin kafa in ka taka ƙawahunka sai ya nutse. To sheke kuma ɗakin ki babu irin wannan abin. To sai ki yi haƙuri, ki wadata da inda Allah ya aje ki. Idan kika yi haƙuri, Allah ya yi miki tanadin aljanna a ranar tashin alkiyama. Ina fata muna fahimta. Akwai wani bawan Allah da nake son baku tarihinsa. Wai a rayuwarsa shi talauci ya mai yawa. Allah ka raba mu da talauci. Ya nemi arzikin, ya nema, ya nema, bai samu ba. Har ya zo ya kai matsayin waɗanda suke tare da shi kowa ya yi arziki, amma shi bai samu ba. Kuma a rayuwarsa duk daga riga ɗaya sai wando ɗaya sai takalmi ɗaya. Da shi yake zuwa aure, da shi yake zuwa suna, da shi yake ganin zuwa gidan gwamna, da shi yake zuwa gidan kowa, amma riga ɗaya a rayuwarsa. Ya nemi arzikin ya gaji. Rannan sai ya tashi shi wannan mutumin shi gidan sarki. Ya ce ba sarki, na zo ne ina da buƙata. Sarki ya ce me yin bukatanka? Ya ce na nemi arziki, na nema, na nema, na nema, na gaji, ban samu ba. Waɗanda ni da su muke harka kowa ya yi arziki, amma ni ban samu ba. Sarki ya ce me bukatan kai? Ce na zo ne a kashe ni in huta da talauci. Wai a kashe shi ya huta da talauci. To sarki na tsammanin ko ya tabu ne, yana ganin ko kusoshin kan wani ya dan kwance ne. A mutum ya ce sarki, kusoshin daidai suke, ba abin da ya kwance. Sarki ya ce to je gobe ka dawo. Da ya tafi an ka zauna fada, sarki ya gawa fadawa, gashi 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 gashi. Suka ce a sarki ya tabu ne. Garin Allah na wayewa, wannan mutumin sai dawo. Ya ce sarki, na zo, me shawara? An ka ce kai haƙuri. Sai ce a ina, ba zan haƙura ba, tun da na ce so nake in mutu, to sai na mutu. Kaga in na mutu ni da talauci, salamu alaikum. Sarki an kai wannan mutumin ya kiya. Shi sarki ya sa ranan da za a kashe shi kuma a kasuwa, ranan kasuwa. An kai gangami nan Sokoto da kewayen Sokoto kaf, an ka gaya wa jama'a rana kaza wuri kaza a zo a ga wane, wai talauci ya mai yawa, za a kashe shi. An ka cika, kasan mutane akwai tsegumi, kowa ya zo ya yi kallo. Wannan bawan Allah ko ya zo, ga tebur haka an ka aje inda zai hau ya kwanta a yanka. Da zuwansa ya hau kan tebur ya kwanta, ya ce sarki bismillah a yanka. Har yana sallama abokai, ce to Malam Isa mu mun tafi sai in kun zo. Wai shi za shi lahira sai in an zo. Ana gani ya haukace ne, ce wallahi daidai yake. To lokacin da za a yanke wannan mutumin, jama'an da suka zo kallo, sai wani ya daga hannu yana cikin jama'a haka, sai ya kira sarki. Sai sarki ya ce ku dakata, ya je saurari wannan mutumin. Sai ya ce wa sarki abu ɗaya nake buƙata. Kun ga wannan mutumin da ya ce riga ɗaya da wando ɗaya da takalmi, Shi kaɗai ya mallaka a duniya, dalilin haka a kashe. Ya ce to sarki, abin da ya kawo ni kenan, abu ɗaya nake so, in ji shi mutumin, don Allah idan kuka yanke wannan mutumin ya mutu, don Allah wannan riga da wando da takalmin wallahi su nake buƙata, banda su ban son komai, ku haɗa shi da ganye ku bisa shi, amma wannan rigan da wandon da takalman in na samu wannan ni buƙata na ta biya a duniya. Wannan mutum ya ce wa sarki, don Allah kuna ɓata min lokaci, ai maza in mutu. Sarki, kwantar da hankalinka, mutuwa ka tafi, amma wani ne ke buƙata wai in an gama da kai da rigan nan da wando da takalman ka su yake buƙata. She wannan mutumin da zai mutu sai daga kai haka ya duba wane ne ke neman gadon sa tun bai mutu ba. Sai ya ga wannan mutumin gashi tsaye da guntun wando, babu komai tare da shi, ba riga, daga shishe guntun wando yana tsaye. Da ya dubi wannan mutumin sai ce, sarki, wallahi batun mutuwa na fasa. Sarki ya ce lafiya? Sai ce ashe nima a duniya, ashe nima na fi wani. Ba yanda za a yi rayuwar duniya hajiya, idan kika dubi rayuwar duniya ko ka dubi rayuwa ta duniya, wallahi tallahi kai ma kafi wani. To dangane da haka me ya kamata mutum ka yi? Ka yi imani, ka yi tawakkali, ka yadda da abin da Allah ke baka, ka kuma tsaya matsayin da Allah ya aje ka a duniya. Sai sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mana wai hiyal qana'atu fa hafazuha takun malik. Hiyal qana'a, hajiya, wadatan zuci ki kiyaye, wallahi in kina da wadatan zuci ke sarautiya ne. Wallahi hiyal qana'a fa hafazuha takun malik. Har dai mutum ka iya ka kiyaye wadatan zuci to kai sarki ne ko ina ka shiga. Law lam takun laka illa rahatul badan. Hajiya, ko da baki da komai a duniya, lafiyar jiki da Allah ya baki ma ki ce alhamdulillah. Lafiyan jiki kurum. Dan yanzu nan idan muka tashi muka ce mu je mu yawata a nan gidan likita na Sokoto, a je inda an ka shimfiɗa mata, za ki je ki ga 'yar uwarki mace ga ta kwance, ita tana duniya ne ko lahira ne bata sani ba. Wata na nan an ɓare tumbinta, wani na nan ƙawahunta ne ya karye, wannan nan idanunta ɗaya ya fita, wannan nan ƙawa ɗaya sauran mata. Idan kai kika dubi naki ke sai ki hamdala ki gode wa Allah. Ina fata ana fahimta. Hiyal qana'a fa hafazuha takun malik. Law lam takun laka illa rahatul badan. Wanzur liman al malaka ad-dunya bi jam'iha hal raha minha bighairi al qutn wal kafan. Ku dubi wa'anda suka mallaki duniya, wa'anda suka yi arziki, wa'anda suka gina gidaje, wa'anda ke cikin manya-manyan motoci. Ku tambayi kawunanku ranar da za su tafi lahira da mai an ka tafi, da auduga da farin zani. Duk abin da kuka mallaka a nan, ran da za ku tafi wannan kayan hijabi cirewa za a aje wuri ɗaya, yanzu a je a so farin zani da auduga a ɗan lilliƙa miki a hanci, a naɗe ki da farin zani, hatta bireziya ba da a sa miki ba, hatta wando ma ba da a sa miki ba. Yanda kika zo duniya tsirara, haka da ki koma kuma lahira tsirara. Ba za ki je da komai ba face aikin da kika aikata a nan Sokoto a gidan miji, shi da ki je ki tarar a gidan Allah, a wurin Allah subhanahu wataala. Allah ya muna magana, wala kad ji'tumuna furada.
ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم.
Allah ya ce wala kad ji'tumuna furada, kun zo min ɗaya ɗaya. Sai sa nake makaina karatu, ka yadda da abin da Allah ya baka, ka kuma yi murna da matsayin da Allah ya aje ka a rayuwa. Idan muka dubi wannan yatsa ba ɗaya ake ba, ba yanda za a rayuwar duniya kuma a ce mu duka mun zamo iri ɗaya. Ina fata ana fahimta. To duk abin da muka mallaka a duniya, a tara, a tara, a tara, wata na nan yanzu idan aka ce za a je a dubi kwaba, kayan da ke cikin kwaban sai Allah kaɗai. Akwai zannu wanda da ta ɗinka su sun kai shekara ɗaya ba ta ɗaura su ba. In za a je gidan buki, in an ka buɗe kwaba, ana iya kai minti 30 ba a san rigar da za a sa ba. A dubi wannan, wancan aure na ɗaura, a dubi wannan, wannan ɗan kwalin wancan aure na ɗaura, an taɓa gani na sa a bari. A'a, wannan abin wuya an taɓa gani na da shi a bari. To ranan da an ka mutu, wa'yan duk tara su za a yi wuri ɗaya. Wala kad ji'tumuna furada, Allah ce kun zo min ɗaya ɗaya, kama halaknakum awwal marra, kamar yadda na halicce ku tun farkon da ba ku.
Wa taraktum ma hawwalnakum wara'a zuhurikum. Abinda ni Allah na mallaka muku a duniya, kun bar shi bayan ku. Kin bar gida, kin bar mota, kin bar miji, kin bar 'ya'ya, kin bar masoya, kin bar kowa. Duk wani abin da kike takama a Sokoto, nan kika same su a Sokoto, kuma nan da ki bar su. Ba za ki je da komai cikin kabari ba. Duk abin da kuke takama matan Sokoto, nan kuka same shi kuma nan za ku bar shi. Sai sa an ka ce laulam takun laka illa rahatul badan. Ko da baki da komai, lafiyan jiki da Allah ya baki, ki ce alhamdulillah. Akwai mata waɗanda suka fi ki kyau, waɗanda suka fi ki arziki, waɗanda suka fi ki matsayi. Matan na yau in an ka wayi gari a duniya ba su. To ranar da za su je lahira, da me an ka je? Da farin zani. Duk irin kayan da an ka tara duk an bar su an je lahira. Sai sa ina fata muna fahimta. Malai ce annafsu tajza'u an takuna faqiratan wal faqru khairun min gina yutghiha wa gina an-nufus hiya al-kafaf fa in abat fa jami'u ma fil ardi la yakfiha. Rai na damuwa, rai duk na damuwa idan yaga cewa alaman talauci na tare da shi. Kowane rai, hatta ni almajirinku da nake karatu da ku, rai na damuwa idan mutum ya ga zai shiga hali na matsali, hali na damuwa. Misali, mutum ya tara miliyan 10 a wancan shekara, zuwa wannan shekara miliyan 10, sauran miliyan 4, kuna ganin da a samu kwanciyar hankali? Kaga babu kwanciyar hankali. Ya fara damuwa saboda yana ganin zai zamo talaka. Sai sa malai ce wai annafsu tajzau an takuna faqiratan. Kowane rai na damuwan ya ga cewa ya zamo talaka, amma sha an ka ce wal faqru khairun min gina yutghiha. Wallahi wani talaucin ya fi ka zamo mai arziki. Wani talaucin ka gode wa Allah da wannan talaucin da ka zamo mai arziki. So tarin mu wallahi ku yi haƙuri, za ka samu da yawa daga nan babu arzikin, amma ana ƙoƙarin bautan Allah, ana zuwa makaranta, ana bin umarnin miji, ana ƙaskatar da kai, ana bin umarnin ababen da Allah ya ajiye. To ranan da arziki ya fara zuwa, to she ta ga ta fara daga kai, saboda ta ga ta zama mai arziki. Wa ima a ce mijinta ne gwamna ko mijinta ne shugaban ƙasa, in ba Allah ya yi guzurin imani ba, sai a ga mutum ya fara shiga cikin wani hali. Allah ne ya faɗa, innal insana la yatgha an rahu istaghna. Mutum mai girman kai ne idan ya ga ya samu wadata, amma jama'a ba kowa ba. Sai sa an ka ce annafsu tajzau an takuna faqira, amma wal faqru khairun min gina yutghiha wa gina nufusu hiya al kafaf. Gina nufus hiya al kafaf. Wadatan zuci shine ka yadda da abin da Allah ya baka. Amma fa in abad fa jami'u ma fil ardi la yakfiha. Idan baki yadda da wanda Allah ya baki ba, to duk abin da kika samu a duniya kuma bai isan ki. Ina fata an fahimta, ko ba ku gane ba? Idan baki yadda da wanda Allah ya baki ba, duk abin da kika samu duniya kuma bai wadatar da ki. Allah ka wadatar da mu. Wannan shine kashin farko. Shi yasa nace watakila mu samu ɗaya ko biyu. Shine ta'i'ul lillah sa'idun fil haya, mai bautan Allah kuma ga jin daɗin rayuwar duniya. Allah ka samu na daga cikin su. To kashi na biyu, za a same shi ta'i'ul lillah, da a samu wannan mutum mai bautan Allah ne, mai bin dokokin Allah ne, amma ta'isun fil haya, yana fuskantar matsalolin rayuwa. Wannan mu duka muna cikin wannan. Ga shi ga bautan Allah, ga bin dokokin Allah, ga umarnin Allah, komai yana bi. Balma da a same shi azumi Alhamis da Litinin baya bari. Balma da a same shi karanta Alkur'ani kullum yana karantawa. Amma duk da haka ta isu fil khaya, yana fuskantar matsaloli a cikin rayuwa. Allah kai mana sauƙin rayuwa. Jama'a ku ce amin. Allah kai mana sauƙin rayuwa. Kuma Allah ka iya mana. Za a same ta tana gidan aure, tana biyayya, tana ladabi, amma sha a same ta ta isu fil haya, tana fuskantar matsaloli a cikin rayuwar gidan aurenta. Ita da miji ba zaman lafiya, an yi aure shekara 5 ba haihuwa, duk matsaloli na duniya ya riga ya gama da ita. To she mutum ya zauna ya rinka tunani, to yalla gashi ina sallah, azumin da an ka ce alamin da Litinin duk ina yin su, ina sadaka, ina nafila da daddare, to ya wannan matsaloli kuma ke tare da ni a kullum? To nan ne ake son mutum ka zamo mai imani. Domin idan mutum baka sa imani a zuciya ba, sai ka fada cikin hallaka. Saboda kana ganin kana sallah, kana azumi, kana tashi cikin dare kai nafila, duk wani aikin alhairi da an ka ce ai duk kana yi, amma kuma ga matsalolin duniya. Kai ne wurin aiki matsala, Kai ne zama da iyalinka matsala, zama da mutane matsala, kuɗin haya ma baka da shi, motan hawa babu. Kamar ɗazu da muke zuwa akan hanya muna ganin bayin Allah, kuma na gansu alamun malumma ne, yana tsakiyar hanya baburan wuta ya mutu. Yanzu malam na ƙoƙarin tura baburan wuta, kuma in ka je ka bibiya yayi nafila da dare, watakila yayi walha, kuma ya zo ya tarar da wannan matsala a hanya. Kuna fahimta na? To wannan ana kasa mutane kashi biyu. To nan sai a samu kashi biyu ne a cikin mutane, kashi biyu. Imma Allah ne yana son ka, amma Allah na son ya dubi haƙurinki don ya ƙara maka daraja. Allah na yin haka ne don ya ga haƙuri ya kuma ƙara maka daraja. Ina fata ana fahimta. Sai sa idan kika zo kina fuskantar irin waɗannan matsaloli a rayuwa, to ki gane Allah na son ki, amma yana yi ne don ya ga haƙurinki ya kuma ƙara miki daraja duniya da ranar tashin alkiyama. Kuna fahimtar magana na? Sai sa kada ki zo kina sallah, kina nafila, kina sadaka, ko kana nafila, kana sadaka, kana aikin alheri, amma sai kana fuskantar matsaloli ka ce Allah baya son ka, ko wani ne yayi mini, ni dai na rasa ganewa, ban fahimci wannan rayuwa ba, ni sai na je na yi bincike, ni sai na je na duba, wallahi tallahi ni ban gane ma wannan lamari ba. A'a, duk ba shi ba ne. Cikin biyu ne, Allah na son ka ko Allah na son ki, amma yana jarabtan haƙurinki, ya ga za ki yi haƙuri kuma ya kuma ƙara miki daraja. Ina fata muna fahimta. Allah rama dubo nan bar kallon su. Ina fata kuna fahimta. To mu dubi Suratul Baqara aya 100 da aya 54. Wala nabluwannakum.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Agogo da jam.
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
To kaga idan muka dubi wannan aya, za mu ga wannan kashi na farko wanda ke bautan Allah amma yana cikin matsala. Bautan Allah duk yana yi, baya zina, baya shan giya, baya ƙarya, baya cin kuɗi da ruwa, bai cutan bayan Allah, haƙoƙin Allah ya tabbatar, amma kullum yana cikin matsala. Malami ne kaga yana gidan haya, mai haya ce biya ni, in bai da shi a fid da shi gida, amma mai bautan Allah ne. Matsalolin duniya duk ya gama da shi. To Allah na son sa, yana auna imanin ne, aunawa yake yi, ya gani da ka yi haƙuri, yana auna haƙurinka da imaninka, domin yin haka sai ƙara maka daraja. Akan wannan aya da Allah mai karanta mana cikin Suratul Baqara, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wa ju'in wan naqsi min al-amwali wal anfusin was samarati. Allah ya ce wallahi sai na jarabce ku da abin da zai tsoratar da ku, na jarabce ku da yunwa, na jarabce ku ku tara arziki ya ƙare, na jarabce ki ke da mijinki kuna zaman lafiya rana ɗaya ya mutu ya barki, na jarabce ki ka haifi ƴaƴa uku rana ɗaya waɗanda yara duk su mutu. Allah ya ce duk sai na yi muku haka. Ko kuna ganin Allah ba zai iya yin haka ba? Ya jarabce ki da yunwa, ya jarabce ki ki je gidan aure ba za ki haihu ba, sai kin kai shekara 15 babu haihuwa, Allah ya baki haihuwa wata 6 yaron kuma ya mutu. Allah na iya jarabta ki da mijinki kuna zaman lafiya a zaman jin daɗi, Allah ya ɗauke miji a gabanki, ko Allah ya ɗauke matanka game da kai, ya ɗauki ‘ya'yanka, duk Allah na maka haka. Wal ju'i wan naqs min al amwali wal anfusin was samarati. Jama'a wa'in ga duka sai Allah ya ce wa bashiri sabirina. Manzon Allah ka ba da bushara na farin ciki ga masu haƙuri. Jama'a kun san wannan sai mai haƙuri. Ga talauci, ga wahala, ga bashi, ga ciruta, amma kullum kana wa Allah ibada. Ba haihuwa, in an haihu yaran su mutu, gida ne ya kama da wuta, kamar shekaran jiya wancan wata da Allah ya jarabce mu mutanen Sokoto da gobara a cikin wannan kasuwa. Duka wannan jarabta ne da Allah ke jarabtan bayinsa. Yayi ne saboda ya ga shin bayi da a haƙura ko ba za a haƙura ba. To haka nan ne ke kuma a gidan miji haka da ki huskanci matsaloli, kina sallah kina nafila, sai Allah ya haɗa ki da bala'in namiji.
Mai fitina, mai tashin hankali, wanda ko fanka kika taɓa sai ya mare ki, fanka. Don ni na taɓa ganin wani namiji in zai fita, wannan fanka sai ya yi setin fanka haka, ya yi setin haka, sai ya aje, sai ya fita. Da kin kunna in ya shiga sai ya ce, "Wance, kin taɓa wannan fanka ne?" Sai ki ji mari ka. Fitinannen namiji in ya fito ya zo ba a dafa abinci ba, to ranar sai ya yi bori. Magana ɗaya sai ya zage ki. Duka Allah na yi ne domin ya ga haƙurinki, ya ga imaninki. Ya haɗa ki da miji mai tashi hankali wanda bai da haƙuri a rayuwa. To amma sha Allah ce wa bashiris sabirin. Manzo Allah ka ba da bishara na farin ciki ga masu haƙuri. To su wane ne masu haƙuri? Alladhina iza asabatuhumul musiba, wa'annan da in jarabta ya zo musu, me suke cewa? Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga Allah muke, daga Allah za mu koma. Sai Allah ce ulaika alaihimus salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtaduna. Kaga ƙarshen aya sai Allah ya ba su matsayi. Wa'annan su ne shiryayyu, wa'annan kuma su ne wa'anda ni Allah rahama na da jin ƙaina zai tabbata a kansu a ranar tashin alkiyama. Allah sa mu samu haka. Kash, ana cikin karatu ba mu kai ko ina ba kuma lokaci ya kai. Amma abin da nake so ne koyi haƙuri. Susubo wala zabi kaŋ iri koy waazo do, alfago ci ay se. A ne a go ga ay suurandi. Da iri ka waazo do, iri Zarmey go no, ay ma Zarma ciine te war se. Zarmey mo araŋ ga ba ne wala? Zarmey ga ba? Zarmey si ba me. Zarmey si ba. Kaŋ ay ka ka di nango ay di sanda Zarmey si ba. Zarmey ga ba wala? Amma Zarmey kaŋ go ne wo, araŋ ga ma Hausa ciine me wala? Wala araŋ si ma? To amma alfaga a ne tilasandi, a ne tilas, kala day ay ma te Zarma ciine. To Irkoy subhanahu wa ta'ala a ma albarka daŋ war ga. Sanno kaŋ ay ne ay si a kuukandi war se. Ay ne Irkoy subhanahu wa ta'ala a na borey fay farsimay taaci. Ifo no ka ci amin koyne? Zarmay si ne wo. Waŋ kaŋ ay ne Irkoy na borey fay farsimay hinka, a ma ne amin. Irkoy ma albarka daŋ war ga. War ma hangan ay se. Irkoy na borey fay farsimay taaci. Farsima fa, nga no ka ci boro kaŋ ga Irkoy gana, a ga Irkoy yaamaro gana. Haŋ kaŋ Irkoy na hallalandi, a na hallalandi. Haŋ kaŋ Irkoy na harramandi, a na harramandi. Amma wo-din banda mo, Irkoy go ga a jarraba nga baafuna ra. A ga jingar, a ga meehaw, a ga te hay kulu kaŋ Irkoy ga ba. Farsima sintina nooya. A ga te hay kulu kaŋ Irkoy ga ba, wo-din mo Irkoy na ma kaanandi, hay kulu kaŋ a ga ba nga anduɲɲa baafuna ra Irkoy no nga se. A gonda windi hanne, a gonda mooto hanne, a gonda zankey, a gonda bankaaray, a gonda nango kaŋ a ga jirbi, hay kulu no Irkoy te nga se. Ni bay, wo-din nga no ka ci boro kaŋ ga Irkoy gana, amma wa ma'a zalika a go ga ma nga anduɲɲa baafuna ra. Ay go ga Irkoy ŋwaaray, Irkoy ma naŋ araŋ go borey din ra. Araŋ ma ne amin me. To, wo-din no iri na aaya fo candi war se, Irkoy ne, man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Irkoy ne, boro kulu, alboro no, wayboro no, boro kulu kaŋ na Irkoy gana. Wo-din Irkoy ganayaŋ mo, goyo din ma te Irkoy hinne maa ga. Wo-din banda mo, ni gonda imaanitaray. Irkoy ne, wallahi kala ay ma ni baafunandi, baafunandi kaŋ ga boori. Wo-din banda mo, da ni ka alaahara, Irkoy ma ni kay banandi nda aljanna. Irkoy ma no iri se aljanna. Wo-din nga no ka ci farsima sintina. Farsima hinkanta, nga no ka ci boro kaŋ ga Irkoy gana. A ga Irkoy yaamaro gana. Haŋ kaŋ Irkoy ne halal, a na hallalandi. Haŋ kaŋ Irkoy ne harram, a na harramandi. Amma wa ma'a zalika, waati kulu a go fitina ra. A sinda nango kaŋ a kani, a mana hay, a hiiji, a ga to ba jiiri 10 kaŋ Irkoy mana no nga se ize. Amma wo-din banda mo, a yadda a imaani nda taray, zama Irkoy go ga a jarraba no, zama Irkoy ma di nga imaanitara cimi no, wala manti cimi no, a ga hin suuru, wala a si hin suuru. Irkoy na wo-din te ni se no, zama a ma di ni ga hin suuru no, wala ni hin suuru.
To, wo sabbay se alsilaamey, hay kulu kaŋ ni di ni anduɲɲa baafuna ra, haŋ kaŋ Irkoy ga ba no, iri ma hin suuru nda Irkoy. Araŋ faham wala? ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. Kala Irkoy ne, وبشر الصابرين. Irkoy ne Irkoy diya se, borey kaŋ ga hin suuru, Irkoy diya ma borey din farhandi. Irkoy ma naŋ iri go borey din ra. Zarmay, araŋ ma wala? A wasa war se wala a mana wasa? Irkoy ma albarka daŋ war ga. Ay wo, to, Zarmay kaŋ go kwaaro wo, Soŋay boro yaŋ no wala Zarmaganda borey? Soŋay boro yaŋ no. Da Dooso borey wala? Dooso da Zarmaganda borey. Zarmaganda borey go kwaaro ra? I go no. To, ngey no ka ci ay borey. Ay wo Zarmaganda boro no. Amma ay wo Dooso borey, Soŋay borey, a'uzu billahi. Ay saabu, Irkoy ma albarka daŋ war ga. Irkoy ma war beerandi. Irkoy ma no, Irkoy ma albarka daŋ araŋ aloomaro ra. Nango kulu kaŋ war ga hatta, Irkoy ma yulwa da hatta. Sokoto wayborey, ay saabu. Ay saabu war se, ay saabu gumo, ay ma kaani. Kaŋ ay ka, za kaŋ ay ka Nigeria laabo ra, nangu kulu si no kaŋ ay na waazu te Zarma ciine ra kala i ne wo Sokoto. To, Irkoy ma albarka daŋ. Irkoy ma war beerandi. Irkoy ma war beerandi. Ina ma iyayena Zabarmawa addu'a ne. Ni kashi biyu ne. Bari in gaya muku kaina, ni kashi biyu ne. Mahaifina Bazabarme ne, mahaifiyata Bagobira ce. Sai sa kun yarda ni ɗan Sokoto ne ko? Mahaifiyata Bagobira ce. Na san nan duk wurin Gobirawa ne. Akwai Gobirawa? Allah kai ku aljanna, Gobirawa. In ana dara fidda uwa ake. A'a, ni da Gobirawa nake magana. Gobirawa, Allah muku albarka. Ku yi alfahari kamar ku kuka haife ni. Ko ina kuka je ku ce Malam Bashiru ɗanmu ne. Na sha nonon Gobirawa. Allah ya muku albarka. Allah ya ƙara muku daraja. Inda Gobirawa za su shiga ya zamo fitina, Allah raba su da fitina. Na je Katsina, na je na yi binciken wani ƙyaure da an ka ce wai Katsinawa su, duk ƙarya ne, ba wani ƙyaure, ƙarya ne. Ba wani ƙyaure, duk ƙarya suke yi. Allah ya muku albarka, Allah ya rufe asirinmu. Jama'a, na gode. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa barakatuhu. Akramakallah, jazakumullahu khaira. Allah ya saka da alkhairi. Malam ya yi ma Gobirawa addu'a da Zabarmawa. Duka to Fulani fa? To kuma Fulani, Allah ya muku albarka. Allah ya saka mu kowa da alkhairi, ya haɗe mu aljanna gaba ɗaya. Don Allah ku ɗan yi haƙuri isar da saƙon wata baiwar Allah ga malam. Wata 'yar uwa ta rubuta takarda ta ce tana roƙon malam don Allah, don girman Allah ya sa ta cikin addu'a, Allah ya ba ta miji na gari. Da ita da yayarta da sauran 'yan uwa musulmi.
Ta ƙara, ta ƙara.
Alaramma shi ma ya sa cikin addu'a.
Ya ƙara, ya ƙara.
To Alaramma an ce ka ƙara. Allahu akbar. Don Allah malam da duk wanda annan ku sa ta cikin addu'a da ita da yayarta, Allah ya ba su abokan zama na gari. Da duk sauran 'yan uwa da suke buƙatar aure, zaurawa da 'yan mata, Allah ya musu zaɓi. A nan muka zo inda za mu tsaida karatu. Allah Ubangiji yadda ya kawo malam Sokoto lafiya ya mayar da shi cikin iyalansa lafiya. Ayyukan da yake na alkhairi Allah ya karɓar masa.
Amin.
Allah ya wanke, ya gafarta ma iyayensa. Amin. Kuma Allah ya sa mu cika da imani. Wannan aikin jihadi suke yi, Allah ya ƙara masa tsawon kwana da gudanar da shi. Allah ya gwada mana ranar da malam zai zo ya yi mana karatu nan kuma mu ƙara mai da wata mata. Ban san kuma na yau ne ba. Gaskiya mu ƙara maka mata. Malam, kace malam ya ƙara. Malam wanda shi ƙara kuma. Allah ya jagora. Kowa ya ce.